Right hand on your belly button.
Za ka sa hannunka na dama a cibiyarka.
In case you are here, you know you are hearing strange voices.
Ko da kana nan, Kana jin wayansu irin muryoyi, Kana jin wayansu muryoyi,
Strange voices. And you cannot tell who is calling you.
Ba za ka yi faɗi ga wanda yake kiran ka ba.
Find yourself at the altar very quickly.
Bari ka zo nan bagadi A yadda za mu fara addu'a yanzu,
As we begin to pray right now, the power of the Lord will locate 22 people.
Iko na Ubangiji zai samu mutane 22.
All of a sudden, every evil program to kill them before their time
Nan jim kaɗan, kowane miyagu wanda aka shirya ka bai kashe su kafin lokacin
and to hinder their testimony shall return back to the sender.
domin ya dakatar da shaidar su
Shall return back to the sender. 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 In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Say this after me loud and clear.
Ku faɗi wannan da ƙarfi sosai.
Any power.
Kowane iko.
Shout it again.
Tsawa da shi.
Attacking my destiny.
Wanda yake ka hari ga Mutu, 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 mutu.
Take, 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 Any power attacking your destiny.
Kowane iko Wanda yake ka hari ga Mutu, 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 mutu.
Die, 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 die. Place your right hand on your belly button.
Ku sa hannunku na dama a cibiyar
Let that power die. Let that power die.
Wannan iko ya mutu.
Any power attacking your destiny.
Kowane iko Wanda yake ka hari ga Mutu, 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 mutu.
Die, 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 die. Die in the name of God of Elijah.
Mutu a cikin sunan Ubangiji Kowane iko Wanda yake ka hari ga Bari ku ji kalma na Ubangiji mai rai.
Any power attacking your destiny. Hear the word of the living God. Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Rika pakatea. Take a patea. In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
Someone needs to double your aggression right now.
Wani kuma dole ya kara kuzarin shi ninki biyu.
Say this again loud and clear.
Ku faɗi wannan da ƙarfi sosai.
Strange voices
Muryoyi na mamaki
working against my star.
Wanda yake gaba da tauraro na.
Be silent in the name of Jesus.
Yi shiru. Cikin sunan Yesu.
Strange voices working against your star.
Muryoyi wanda yake aiki gaba da tauraro ku.
Be silent. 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 Silent. Be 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 silent. Command the strange voices to be silent right now.
Umurci wayannan muryoyi su yi shiru yanzu.
Let the strange voices be silent now, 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 now. In the name of God of Elijah. Be silent, be silent, be silent. Rika pakakataya. Yepoka katenda. Be silent now, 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 now.
Yanzu.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
Remove your hand from your navel.
Bari ku cire hannayenku daga cibiyarku wayanda suke bagade.
Those of us at the altar, Shake your heads very well.
Ku girgiza kanku sosai.
Lord, I stand as your prophet this day.
Ya Uba, na tsaya kuma annabinka a yau.
As your children are shaking their heads, any stranger hiding in that head, in that body over there, strangers, hear the word of the Lord.
A yadda 'ya'yanka suna girgiza kansu, kowane bakin da ya boya wannan kai, wanda wannan jiki a wannan wurin. Baki, Bari ku ji kalma na Ubangiji.
Find your way out now.
Ku samu hanyar ku waje, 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 waje.
Out, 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 out. In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Rika pakatea. That's right.
Yayi.
It is time to find your way out.
Lokaci ne ku fita waje.
You cannot continue to torment the daughter of Zion.
Ba za ku ci gaba da ba yar
Yes. Let her go. Let her go. Let him go. Let her go. Let him go. Let her go. Let him go. Now. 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 In the name of God of Elijah. Rika pakatea. Look at that.
Dube shi.
Yes.
Eh.
Stranger hiding in the bones.
Bakin da suka ɓoye a cikin kashi.
The one hiding in the blood.
Wanda suka ɓoye a cikin jini.
In the kidney.
A cikin koda.
Liver.
A cikin hanta.
Find your way out.
Fita waje yanzu.
Let the stranger hiding inside that eyes.
Bari wayannan bakin da suka ɓoye waje da wuta.
Out by fire. The one hiding inside the hands. The leg.
Wanda ya ɓoye a cikin hannaye kafa.
Come out, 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 come out. Enough is enough.
Ya isa.
Out by fire.
Waje da wuta.
That's right.
Yayi.
It's happening.
Yana faruwa.
It is good to be in the right place at the right time.
Yana da kyau ka kasance inda cancanta.
That's it. Shake your head again 14 times and stop.
Ku girgiza kanku sau 14 ku dakata.
14 times. Something is about to jump out of that head over there.
Akwai abin da zai tsalle waje daga wannan kai yanzu.
Yes. Don't bother about what is going on over there. Don't bother. Don't bother. What is happening around you?
Ku damu da abin da ke faru da kewaye Ku sa hankali, ku sa hankali.
Yes. Concentrate. Concentrate. Go, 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 go.
Tafi, tafi, Cikin sunan Yesu.
In the name of Jesus.
Makapakateyalabasketenda. Thank you, Father.
Godiya Uba.
Lord, I want to decree into the life of these two people.
Ya Uba, ina so ambata a cikin rayuwar mutane biyun nan.
Let that evil agent
Bari wannan mugun ma'aikata
monitoring their destiny
wanda yake kula da kaddararsu na shekaru da yawa bari a sa su mara amfani yanzu.
for years be rendered useless now. Let these two be set free, Lord.
Bari wayannan biyu
Let them be set free. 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 Let them be set free, Father. In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Very good.
Yana da kyau.
Thank you, Jesus.
Godiya Yesu.
You power that bury tortoise
Kai wannan ikon da ya ɓoye wannan kunkuru
in order to slow down the progress of this fellow,
domin ka dakatar da cin gaba na wannan mutumin da kai da kunkurunka, Kama wuta.
together with your tortoise, catch fire. Catch fire.
Kama wuta.
Catch fire.
Kama wuta.
Catch fire. Catch fire.
Kama wuta.
Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Kama wuta. Kama wuta.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
That's right.
Yayi.
Every evil consumption
Kowane irin mugun hadiya wanda yake kawo jinkiri da kasawa, jan baya,
causing delay, failure, backwardness, satanic embarrassment your life right now.
in A rayuwar ku yanzu.
Hear the word of the Lord.
Bari ka ji kalma na Ubangiji.
Expire.
Ya kare.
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 Expire. Expire.
Ya kare.
Expire.
Ya kare.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu. Eh, Dubi wannan.
Look at that. Something is about to happen to someone there.
Wani abu kuma zai faru game da wani.
The glory of God is about to envelope that person.
Wannan daraja na Ubangiji rike wannan zaka sani In ya faru.
You will know when that happen. You will know when that happens.
Zaka sani in ya faru.
Let's exercise patience.
Bari a yi hakuri.
That's it. The glory is coming down now. Look at that.
Wannan daraja na zuwa yanzu.
It's coming down on that fellow over there.
Yana saukowa kan wannan mutumin.
That's the glory of God. That's the glory of God.
Daraja na Ubangiji.
Bakatea. That's right.
Yayi.
This is wonderful.
Wannan abun mamaki.
This is wonderful.
Wannan abun mamaki.
This is wonderful. This is wonderful.
Wannan abun mamaki, abun mamaki.
The life of this fellow can never remain the same again.
Rayuwar wannan mutumin ya canza mafi kyau kuma yanzu.
Lord, I cover the testimony of your children with the blood of Jesus.
Ya Uba, na rufe shaida 'ya'yanka da jinin Yesu.
Thank you, Heavenly Father.
Godiya Ubanmu da sama.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka addu'a.
Now return back to your seat now.
Bari ku koma mazaunin ku yanzu.
Beloved, I want you to gather all your strength together as you pray this prayer.
Kaunatattu, ina so ku tara ƙarfin ku a yadda za mu yi wannan addu'a.
When life cannot move forward and star cannot shine, something is wrong somewhere.
Idan rayuwa baya cin gaba kuma tauraro baya haskaka, akwai abin da bai cancanta ba a wani wuri.
If you like, sit down.
Idan kana so ka zanna, In kana so ka tsaya tsaye,
If you like, stand up. The most important thing is to pray this prayer very well.
mafi mahimmanci shine mutum ya addu'a sosai.
Anytime life is not moving forward and star is not shining, something is wrong somewhere.
In rayuwa baya cin gaba kuma tauraron ka baya haskaka, akwai abin da bai cancanta ba a wani wuri.
You should pray this prayer for your children as well.
Za ku yi wannan addu'a ga 'ya'yanku duka.
Everybody shout this after me loud and clear.
Kowa ya yi tsawa da ƙarfi sosai.
Satanic embargo.
Takunkumi ta Iblis.
Shout it again.
Yi tsawa da shi.
Over my life.
Ta rayuwata.
Expire.
Kare.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Open your mouth and begin to pray.
Ku bude bakin ku ku yi addu'a.
Satanic embargo over my life.
Takunkumi ta Iblis bisa rayuwata.
Expire.
Ya kare.
Expire.
Ya kare.
Expire.
Ya kare. Ya kare.
Expire. Command satanic embargo to expire.
Ku umurci takunkumi na Iblis ya kare.
In the name of God of Elijah.
Cikin sunan Ubangiji na Iliya.
Satanic embargo over your life.
Takunkumi ta Iblis bisa rayuwarku.
Expire.
Ya kare.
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 Command satanic embargo to expire.
Ku umurci takunkumi ta Iblis ya kare.
In the name of God of Elijah.
Cikin sunan Ubangiji na Iliya.
Enough is enough.
Ya isa daga yau.
You must move forward. Your star must shine.
Dole ku ci gaba. Dole tauraro ka haskaka.
Yes, you must possess your possession in the land of the living.
Dole ku mallaki mallakarku a ƙasa mai rai.
Therefore, I command in the name of Jesus Christ, satanic embargo over your destiny, over your marriage, over your business, your certificate.
Hakika, na umurta cikin sunan Yesu Almasihu, takunkumi ta Iblis bisa kaddararku, bisa aurenku, bisa kasuwancinku, bisa takardunku.
Hear the word of the Lord.
Bari ku ji kalma na Ubangiji ya kare, ya kare, Ya kare, Ya kare, Ya kare, Ya kare.
Expire, expire, expire. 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 Satanic embargo over your marriage, over your children, over your promotion.
Takunkumi ta Iblis bisa aurenku, bisa yayanku, Bisa dagawanku.
Hear the word of the Lord.
Bari ku ji kalmar na Ubangiji.
Expire.
Ya kare, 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 Ya kare.
Expire. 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 Rika pakatea. Pakatea setenda. Thank you, Father.
Godiya Uba.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka addu'a.
Thank you, Lord.
Godiya Uba.
The evil that was programmed into your life has returned back to the sender now.
Wannan mugun da aka shirya cikin rayuwarka ya koma wanda ya turo shi.
Thank you, Jesus.
Godiya Yesu.
Thank you, Jesus.
Godiya Yesu.
This word is to someone here.
Wannan kuma game da wani da nan.
You have good and great plan.
Kana da shiri na nagarta mai kyau.
The Lord said I should tell you to go ahead. It will come to pass.
Ubangiji ya ce ka ci gaba, zai zo ya kasance, zai zo ya kasance, Zai zo ya kasance.
It will come to pass. It will come to pass. In the name of Jesus Christ.
Cikin sunan Yesu Almasihu.
Congratulations.
Ina maka murna.
Glory be to the name of the Lord.
Ɗaukaka ga sunan Ubangiji.
Take your seat conveniently right now.
Bari ku zanna kuma da kyau yanzu.
In the presence of the King of all kings and the Lord of lords.
A gaban sarkin sarakuna da Allahn alloli.
This is Mountain of Fire and Miracles Ministry, Utako International Headquarters Annex.
Wannan ita ce ikkilisiya tamu a nan kuma International Headquarters Annex.
It is a place where the God of Elijah answers prayer by fire.
Nan ne Ubangiji na Iliya yake ansa addu'a da wuta.
I want to encourage you to continue to worship with us.
Ina roƙon ku ku ci gaba da sujada tare da mu.
And God of Elijah will continue to bless your life in Jesus' name.
Ubangiji na Iliya zai ci gaba da albarkar rayuwarku a cikin sunan Yesu.
Because every day is God's day.
Domin kowane rana na Ubangiji ne.
And every time is Jesus' time.
Kowane lokaci kuma na Yesu ne.
Anytime we gather before the Holy Spirit, He will always manifest His power.
Duk lokacin da muka halaru gaban Ruhu mai tsarki, hakika kuma zai nuna ikonsa.
That is why I know today your desire shall come to manifestation in Jesus' name.
Shi yasa na sani a yau Muradinku zai zo ya kasance a cikin sunan Yesu.
And all eyes will surely witness your testimony in Jesus' name.
Duk idanu za su zo su shaida gurman shaidanku a cikin sunan Yesu.
Several years back, somebody who waited unto the Lord for 11 years
Shekaru da yawan da ya gabata, wanda ya jira ga Ubangiji shekaru 11 sai ta samu juna biyu.
became pregnant After 11 good years.
Bayan shekaru 11,
It was the time to put to bed.
Lokacin ne da za ta haihu.
She was in the labor room.
Tana nan kuma tana cikin ƙoƙarin haihuwa.
Doctors were not happy at all.
Likitoci ba sa murna ko kaɗan.
Why is this woman cannot deliver?
Me yasa wannan matan ba za ta yi ta haihu ba?
What can we do to assist her?
Me za a yi a taimaka mata?
They were talking, they were meditating.
Suna magana, suna shawarware.
Okay, let's apply another method.
Suka ce ba damuwa. Bari mu yi wata hanya.
As they return back to meet with her, so that they can discuss with her husband,
A yadda suka koma za su same ta domin su yi magana da mai gidanta.
she pushed and the baby came out.
Sai ta tura, Haka jaririn ya fito.
She saw the baby with her two eyes.
Ta ga wannan jaririn da idanunta.
She was very happy.
Tana murna.
And at the same time, she died when the baby came out of her womb.
Haka kuma sai ta mutu. Lokacin da wannan jaririn ya fito daga mahaifarta.
In the name of God of Elijah, the power that wants to kill you on the day of your joy, on the day of your happiness, on the day of your glory, shall die, Shall die.
A cikin sunan Ubangiji da Iliya, ikon da yake so ya kashe ku ranar murnar ku, a ranar da kuke jin daɗi, a ranar darajar ku, zai mutu. Zai mutu.
If you believe that, shout three amen.
Ku gaskata wannan, ku ce amin sau uku.
The Lord is asking me to share with you
Ubangiji yana gaya mini gaya maku akan abin da nake kira
what I call dealing with the spirit of almost there but not there.
Na ƙasar ruhu na kusa da can amma ba isa ba.
Dealing with the spirit of almost there but not there.
Na ƙasar ruhu na kusa da can amma ba isa ba.
A lot of people are suffering on a daily basis
Da yawan mutane suna wahala kullum yomi
because of the spirit of almost there but not there.
domin ruhu na kusa da can amma ba isa ba.
Many don't even know what to do again
Wasu da yawa ba su san ma me za su yi ba
because of the spirit of almost there but not there.
domin ruhu na kusa da can amma ba isa ba.
A lot of people work very hard, but there is no enjoyment at all
Mutane suna kwadago sosai amma ba jin daɗi
because of the spirit of almost there but not there.
domin ruhu na kusa da wuri amma bai isa wurin ba.
Many people labor for others to enjoy
Wayansu suna kwadago ma wasu domin su ji daɗi
because of the spirit of almost there but not there.
domin ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
In life, it is one thing to work very hard.
A rayuwa, Ya wani abu ne guda ka yi aiki mai kyau.
It is another thing to enjoy your life.
Wani abu ne kuma daban wanda zaka ji daɗin rayuwarka.
Not all that are working very hard
Ba kowane wanda yake aiki na wahala ba
are enjoying their life today.
wanda suke jin daɗin rayuwarsu a yau.
In the book of Psalm chapter 18,
A cikin Zabura 18,
from verse 44 to 45,
daga 44 zuwa 45.
Psalm 18, from Verse 44 to 45.
Zabura 18, Daga 44 zuwa 45.
As soon as they hear of me, they shall obey me.
Da yadda suka ji daga wurina, za su saurare ni.
The stranger shall submit themselves unto me.
Bakin za su mika kansu gare ni.
The stranger shall be afraid.
Bakin za su ji tsoro.
They shall fade away out of their hiding places.
Za su gudu kuma daga wurin maɓoyansu.
The stranger, stranger, that stranger is an enemy of God in our life.
Baki, baki, wayannan bakin. Wannan magabci na Ubangiji ne a rayuwarmu.
That stranger is the enemy of your moving forward.
Wannan bakin, Wannan magabci na cin gaban ku ne.
That stranger that must be afraid is the enemy that wants to render our life useless.
Wannan bakin da dole ji tsoro. Magabci ne wanda ke so sa rayuwarmu mara amfani.
The stranger shall fade away and be afraid out of their close places.
Wannan bakin kuma za su ɓace, za su ji tsoro daga maɓoyansu.
Another version of the Bible says, out of their hiding places.
Wani kuma daga inda suka ɓoye.
The power that will not allow you to succeed
Ikon da baya so ku yi nasara
is the power that wants to render your life useless.
Wannan iko ne ke so sa rayuwarku mara amfani.
The power that wants you to have energy
Ikon da yake so ku samu ƙarfi,
and put your energy to use, but never enjoy your That is the enemy of our glory and enemy of our moving forward.
ku sa kuma ƙarfin ku a cikin amfani, amma ba za ku ji daɗi rayuwarku ba. Wannan shine magabci na darajarmu da kuma na cin gaba.
Many people work very hard, people of God,
Da yawa mutane suna aikin wahala, mutane Ubangiji,
but they never succeed in the land of the living.
amma ba sa yin nasara a kasa mai rai.
Many people started very, very well.
Da yawa sun fara kuma da sosai.
Unfortunately, they end very badly.
A cikin rashin sani kuma sun kare kuma ba kyau.
Beloved, it is as a result of this spirit of almost there but not there.
Kaunatattu, sakamakon kusan ruhu na kusa can amma ba isa can ba.
It is true that this life is full of trouble
Hakika rayuwar nan yake cika da matsaloli da kuma rashin tabbaci.
and uncertainty. That is why a lot of people die before their time.
Shi yasa mutane suna mutu kafin lokacinsu.
A lot of people are very close to their major miracle,
Da yawan mutane suna kusa da babban al'ajibinsu, babban wadatarsu, babban shaidansu,
major breakthrough, major testimony. But they never experience all this.
Amma ba su taɓa fuskantar wannan ba.
It is as a result of the spirit of almost there but not there.
Ta dalilin ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
What could have been the reason of living but living for nothing?
Amma mene yake kawo ga zama a raye amma kuma ba wani amfani?
What could have been the reason for somebody living but living for nothing?
Me dalilin da wasu suna nan a raye amma ba da
It is that same spirit of almost there but not there.
Wannan ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
A lot of people can labor very hard.
Da yawan mutane suna kwadago sosai.
At the same time, watch their life very well. They are suffering very greatly.
In ka dubi rayuwarsu kuma suna cikin wahala sosai.
Why is it that oftentimes people fail and they don't know the reason why they are failing?
Me yasa yawan lokuta mutane suna kasawa, Ba su san dalilin da suke kasawa ba?
It's the same spirit of almost there but not there.
Irin wannan ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
Spirit of almost there but not there is responsible for shame and reproach.
Ruhu na kusa da can amma ba isa can ba Shi yake kawo kunya da jan baya.
Anywhere you see shame and reproach,
In ka ga kunya da kuma jan baya,
you can see spirit of almost there in operation.
Za ka ga ruhu na kusa da can yana aiki.
How can a good person
Ya mutum na nagarta
embark on a journey of no return?
zai yi tafiyan da ba zai dawo ba?
Something is wrong somewhere.
Akwai abin da bai cancanta ba wani wuri.
That spirit of almost there but not there is in operation.
Wannan ruhu na kusa da can ba isa can ba yana aiki.
This, beloved, is the same spirit that prevented Moses the prophet from entering the promised land.
Wannan, kaunatattu, shi ne wannan ruhu wanda ya dakatar da Musa domin ya shiga ƙasar alkawari.
It was the same spirit that rendered the life of Judas Iscariot useless.
Wannan ruhun ne wanda ya sa kuma rayuwar Judas Iscariot kuma mara amfani.
This same spirit wanted to destroy Apostle Peter,
Wannan ruhu wanda ya so kuma ya halaka da Bitrus manzo, amma Yesu ya ceci kaddararsa.
but Jesus rescued his destiny. In Luke chapter 22, Luke chapter 22, when you begin to read from verse 31,
A cikin Luka Sura 22, Luka Sura 22, in ka fara karatu daga 31, Luka Sura 22 aya 31.
Luke chapter 22, from verse 31. And the Lord said, "Simon, Simon,
Ubangiji ya ce, "Siman, Siman,
behold, Satan has desired to have you,
hakika Iblis yana muradi ya same ka
that he may sift you as sheep.
domin ya yi amfani da kai ya kamar zakara.
But I have prayed for thee.
Amma na yi maka addu'a.
I have prayed for thee that thy faith failed not."
Na yi maka addu'a domin kar ban gasken ka ya kasa.
I have prayed for thee.
Na yi maka addu'a.
That same spirit will have destroyed and disgraced The life and the destiny of Apostle Peter.
Wannan ruhu Da wannan kuma da ya halakar da rayuwar shi kuma Bitrus manzo.
It was the prayer of Jesus that delivered this apostle of God.
Addu'an Yesu wanda ya kubtar da wannan manzon Ubangiji.
The spirit of almost there but not there
Ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba
has useless many glorious destiny.
Ya riga ya sa kaddarori mara amfani.
A lot of people are already dead before their time because of this spirit of almost there but not there.
Da yawa mutane sun riga sun mutu kafin lokacinsu domin ruhu na kusa da ta ba isa can ba.
Many are on their way to cemetery right now
Da yawa kuma suna hanya zuwa makabarta yanzu
because of the spirit of almost there but not there.
domin ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
There are many talented brain in the grave right now.
Akwai wayannan kwakwalwa wanda suke da wannan talent yawa.
Check very well. It is as a result of the spirit of almost there but not there.
Ka duba da kyau kuma dalilin ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
Brilliant medical doctors, brilliant lawyer, brilliant businessmen and businesswomen,
Wayannan kuma likitoci, wayannan lauyoyi, masu kwakwalwa na kasuwanci daban-daban, wannan masu kwanya, masu wa'azi, masu hidima, masu kwanya, sun mutu kafin lokacin su
brilliant pastors, brilliant ministers. They died before their time as a result of the spirit of almost there but not there.
ta dalilin na ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
This is the same spirit that robbed people of their breakthrough,
Wannan ruhu ne wanda ke kwace ma mutane wadatar su, yana kwace musu kuma makamin su,
rob people of their benefits, rob people of their testimony,
yana kwace musu kuma shaidansu,
rob people of their happiness and their joy.
yana kwace ma mutane murnarsu da jin daɗin su.
This spirit is a useless spirit, beloved.
Wannan ruhu banzan ruhu ne, kaunatattu.
Enough is enough.
Ya isa daga yau.
It is time to wage war against the spirit of almost there but not there.
Lokaci da a yi yaki akan ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
Especially if you must enjoy your life in the land of the living.
Musamman in kana so ka ji daɗin rayuwarka.
Enough is enough.
Ya isa daga yau.
This is the right time to fight the spirit of almost there but not there.
Wannan shine lokacin da ya kamata ka yi yaki akan ruhu na kusa da ta ba isa can ba.
Especially if your life is following the pattern of what I described as stand still pattern.
Idan kuma rayuwanka yana bi ta irin hanya ta tsaya tsit.
Enough is enough.
Ya isa daga yau.
If setback is your news right now,
Idan jan baya shi ne labarin ka yanzu,
failure and satanic embarrassment, you need to know how to deal with the spirit of almost there but not there.
wannan kasawa da kunyatarwa ta Iblis, Ya kamata ka san yadda zaka nakasa na ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
This is a spirit that humiliates lives,
Wannan ruhu ne wanda ke lalata rayuwa, yana ba ma kaddarori azaba,
torment destiny, and capture glory.
yana kama daraja.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
When somebody is troubled and he cannot pray at all, to go to church is difficult.
Idan wani yana cikin damuwa, bai iya ya addu'a ba, ya je ikkilisiya yana da wahala.
Check very well.
Ka duba da kyau.
The fellow has failed several times.
Wannan mutumin ya kasa cikin yawan lokuta.
It's because of that spirit of almost there but not there.
Irin wannan ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
A lot of people who suddenly turn their back against their maker.
Da yawan mutane da suka juya bayan su ga mahalicinsu
It is as a result of the spirit of almost there but not there.
ta dalilin na ruhu na kusa da can amma ba isa can ba.
In the name of God of Elijah, every spirit of almost there but not there, harassing anybody's destiny.
A cikin sunan Ubangiji na Iliya, kowane ruhu na kusa da can ba isa can ba, wanda ke ba ma
Hear the word of the Lord.
Bari ku ji kalmar Ubangiji.
Be arrested.
A kame shi.
Be arrested.
A kama shi.
Be arrested.
A kama shi.
Be arrested.
A kama shi.
Let that spirit be arrested.
Bari wannan ruhu a kama shi.
Let that spirit be arrested.
Bari ruhu na a kama shi.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Cikin sunan Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Brothers and sisters, how can somebody work very hard every day,
Yan uwa maza da mata, ya mutum zai ta aikin kwadago kulla yomi, kowane wata,
every month, and every year, and there is nothing to show for it?
da kowane shekara, ba abin da zai iya nuna gare shi.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da ta amma ba isa can ba.
Many people have been in Abuja here for several years.
Da yawan mutane suna nan Abuja shekaru da yawa, suna nan kuma suna zama da wasu, suna nan suna ta kokari, suna tsalle daga wuri ɗaya zuwa wani wuri, ba kasa na kansu, ba ɗaki na kansu, daga ɗaki ɗaya zuwa wata ɗaki ɗaya, daga ɗaki ɗaya zuwa wata ɗaki ɗaya.
They are still squatting, managing, jumping from one place to the other. No land of their own, no apartment of their own. From one room to another room, from another room to another room. Still a tenant for the past 15, 20 years.
Shi kuma yana nan yana ta biyan haya wannan shekara sha biyar ishirin yana zama a nan Abuja.
Living in the same Abuja here. And somebody appear in the same Abuja just one year.
Wani kuma ya bayyana na Abuja shekara ɗaya.
And the fellow possessed his possession immediately.
Haka wannan ya mallaki mallakarsa nan take.
What happened to that fellow?
Me ya faru da wannan mutumin wanda ya zanna Abuja shekaru 20?
Who have been in Abuja for the past 20 years? Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da ta amma bai isa can ba.
Follow him about in order to render his life useless.
Yana bin sa ko ina domin ya sa rayuwarsa mara amfani.
If this prophecy is for you, you better shout amen very well.
Idan wannan annabci gare ka ne, dole ne ka faɗa amin sosai.
The spirit of almost there but not there that follow you to Abuja from your father's house, that follow you to Abuja from your mother's house.
Ruhu na kusa da can ba can ba, wanda ya biyo ka daga Abuja zuwa gidan babanka, wanda ya biyo ka daga gidan babanka zuwa Abuja, Umurci ruhu nan ya mutu.
I command that spirit to die. I command that Spirit to die.
Na umarci wannan ruhu ya mutu.
I command that spirit to die.
Na umarci wannan ruhu ya mutu.
I command that spirit to die.
Na umarci wannan ruhu ya mutu.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Cikin sunan Cikin sunan Yesu.
The day you are able to deal with the spirit of almost there but not there,
Ranar da zaka nakasa na ruhu na zuwa can kusa da can bai isa can ba.
that is the day you will enjoy your life.
Shine ranar da zaka ji daɗin rayuwarka.
That is the day you will be happy again.
Shine ranar da zaka ji murna kuma.
That very day you will be able to recover back.
Wannan ranar kuma zaka mallaka.
That very day you will discover that men that have rejected you before, they will start coming closer to you.
Wannan ranar mutanen da kaga sun kika za su fara zuwa wurinka.
Start coming close to you.
Za su fara zuwa kusa da kai.
Because why? You have been able to disgrace and put to shame the spirit of almost there but not there.
Domin ka iya ka kunyatar da ruhu na kusa da can bai isa can ba.
To deal with this evil spirit of almost there but not there,
Yadda za a nakasa wannan mugun ruhu na kusa da can ba can ba.
you must develop holy anger.
Dole ne ka samu fushi na ruhu mai tsarki.
You must develop holy anger.
Dole ne ka samu ruhu fushi na mai tsarki.
You must hate this evil spirit with perfect hatred.
Dole ne ka ki wannan mugun ruhu da cikakken kiyayya.
You must hate this spirit, evil spirit with perfect hatred.
Dole ka ki wannan mugun ruhu da cikakken kiyayya.
You must make up your mind that you will win.
Dole ne ka sa zuciyarka kan za ka yi nasara.
Make up your mind right from the time you are about to engage in battle with this spirit that you will surely win.
Ka sa zuciyarka ranar da za ka fara kuma za ka yi nasara.
You must believe God for total victory.
Za ka gaskata da Ubangiji cikakken nasara.
You need to believe God for total victory.
Dole ka gaskata ga Ubangiji ga cikakken nasara.
The day you make up your mind that you want to deal with this spirit of almost there but not there,
Ranar da ka sa zuciyarka za ka nakasa ruhu na kusa da can ba can ba.
you must disconnect yourself from unfriendly friends.
Dole ne za ka cire kanka daga irin abokan da ba abokai ba.
You must disconnect yourself from unfriendly friends.
Za ka cire kanka irin abokan da ba abokanai ba.
You must wage war against your foundational problem from time to time.
Za ka yi yaki ga tushe na matsalar rayuwarka a cikin lokaci.
Because your foundational problem or enemy is the best friend of the spirit of almost there but not there.
Domin matsala na tushenka shine kuma abokin na kusa da can ba can ba.
What is the spirit of almost there but not there is all about?
Mene ruhu na kusa da can ba can ba ake ma'ana?
This is the spirit that is responsible for limitation.
Wannan ruhu shine ke kai mutum ga wata iyaka.
This is the spirit that is responsible for humiliation.
Wannan ruhu ne ke kai mutum ga wata kunyatarwa.
Don't forget, number one, limitation.
Na farko shine zaka iyaka.
Number two, humiliation.
Na biyun kuma kunyatarwa.
What is the spirit of almost there but not there is all about?
Mene wannan ruhu na kusa da can kuma ba isa ba?
It is the spirit that makes life miserable unto people.
Wannan ruhu ne ke sa rayuwa abin tausayi ga mutane.
That evil spirit make life miserable unto people.
Wannan mugun ruhu yana sa rayuwar mutane abin tausayi ga mutane.
What is the spirit of almost there but not there is all about?
Mene wannan ruhu na can amma ba isa wurin ba?
It is the spirit that render human life useless.
Wannan ruhu ne ke sa rayuwar dan adam mara amfani.
That spirit render human life useless.
Wannan ruhu yana sa rayuwar dan adam mara amfani.
When they cannot think aright anymore.
Ba sa iya tunanin da ya kamata.
When they cannot do the things they wish to do before and they cannot repeat it again.
Ababen da suke so su yi ba sa iya su yi shi kuma yanzu.
When they are under the control of someone always,
Bayan suna ƙarƙashin gwanjiya na wani kuma
dictating to them from time to time, it shows that the spirit of almost there but not there is operating.
wanda yake gaya musu kullum yomi. Ma'ana ruhu na kusa da can ba can ba kuma yana aiki.
What is the spirit of almost there but not there is all about?
Mene wannan ruhu na kusa da can ba can ba kuma ake ma'ana?
This evil spirit is the mother of deep confusion.
Wannan mugun ruhu Wannan shi yake kawo birkicewa mai zurfi.
Mother of deep confusion.
Wannan birkicewa mai zurfi.
It is not an ordinary confusion at all.
Ba wai irin ƙananan birkicewa ba.
Mother of deep confusion and discouragement of heart.
Amma birkicewa mai zurfi Da nakasa wata zuciya.
Mother of deep confusion and discouragement of heart.
Birkicewa wata zuciya da kuma birkicewa mai zurfi.
What is the spirit of almost there but not there is all about?
Mene wannan ruhu na kusa da can ba kai can ba kuma ake nufi?
It is the spirit that killed testimony and miracle at infancy.
Wannan shi ke kashe kuma shaida da kuma al'ajabi tun daga jariri.
It is the spirit that killed testimony and miracle at infancy.
Wanda yake kashe kuma shaida da al'ajabi tun daga jariri.
That miracle will never manifest.
Wannan al'ajabi ba zai bayyana ba.
The testimony will never manifest.
Wannan shaidan ba zai bayyana ba.
Because the spirit of almost there but not there is operating in that life.
Domin ruhu na kusa da can bai kai can ba yana aiki a rayuwar mutum.
To deal with this spirit of almost there but not there,
Yadda za a nakasa na ruhu kusa da can ba can ba.
you need to surrender your life to Jesus Christ.
Dole ne ka mika rayuwarka ga Yesu Almasihu.
This is very, very important.
Wannan yana da mahimmanci.
You need spiritual enablement to attack this evil spirit and conquer.
Kana bukatan kuma iya wata ruhaniya domin ka yi nasara.
You need supernatural grace to render the spirit of almost there but not there useless.
Kana bukatan alheri na Ubangiji Domin ka sa ruhu na kusa da can ba can ba mara amfani.
When the Almighty God suddenly empowers you
Idan Ubangiji maɗaukaki ya baka kuzari,
and you face this evil spirit, this evil spirit will surrender unto you.
ka fuskanci wannan mugun ruhu, Wannan mugun ruhu kuma zai mika gare ka.
When God back you up and you engage in battle with this spirit of almost there but not there,
Idan Ubangiji ya tallafa maka, ka shiga cikin yaki da ruhu na kusa da can bai kai can ba,
of course, this evil spirit will be arrested immediately.
Hakika wannan mugun ruhu kuma za a kama shi nan take.
When this evil spirit is no longer operating in your life,
Idan wannan mugun ruhun kuma baya aiki a rayuwarka,
then you will fulfill your destiny.
A nan kuma za ka cika kaddararka.
You will fulfill your destiny.
Za ka cika kaddararka.
You will be able to help others.
Za ka yi ka taimaki wasu.
Your light will shine in the midst of darkness.
Haskenka zai haskaka a cikin tsakiyar duhu.
Your light will shine in the midst of darkness.
Haskenka zai haskaka a tsakiyar duhu.
No devil will be able to cover your glory anymore.
Ba wata iblis da zai rufe darajanka ko kaɗan.
Whatever you lay your hand upon must prosper.
Duk abin da ka sa hannu ka kai zai wadata.
Nothing can hinder your miracle or your testimony anymore.
Ba abin da zai dakatar da shaidanka ko al'ajibinka.
Immediately you are able to conquer this evil spirit,
In ka iya kai nasara akan wannan mugun ruhu,
everything will cooperate with your destiny.
Komai zai hada kai da kaddararka.
You will find your way in the journey of life.
Za ka samu hanyar ka cikin tafiya ta rayuwa.
Above all, you will be happy again.
Fiye da haka kuma za ka yi murna.
And men and women will continue to celebrate your star.
Maza da mata kuma za su yi murna da tauraro.
You can now see, people of God, that this is not the evil spirit we should joke with at all.
Za ku gani kuma mutane Ubangiji, Wannan ba irin ruhu da za mu yi wasa da shi ba.
It is a spirit that we must not joke with at all.
Wannan ruhu ne wanda ba za mu taba wasa da shi ko kaɗan ba.
Because it has rendered many destiny useless before now.
Ya riga ya sa kadarorin wasu mara amfani kamar yanzu.
I want to congratulate you for hearing me today.
Ina muku murna da kuka saurare ni a yau.
I know after this message of today,
Bayan wannan wa'azi ta yau,
anything hiding anywhere to torment your star
duk abin da ya boye kwaye ne ba ma tauraron ku azaba,
must be arrested by the power and the fire of the Holy Ghost in Jesus' name.
Dole ne a kama shi ta wurin wuta na ruhu mai tsarki a cikin sunan Yesu.
I know that after today's ministration,
Na san bayan hidima ta yau,
any power anywhere organized by the devil to monitor your destiny for destruction
kowane iko ko a ina wanda shi Iblis ya shirya domin ya kawo rayuwarka ga halaka,
shall die suddenly in the name of Jesus.
zai mutu nan take a cikin sunan Yesu.
I know that after today's message,
Na san bayan su je wa'azi na yau,
no satanic harassment over your destiny anymore.
ba wata danniya ta Iblis a kan kaddarar ku kuma.
I know after today's ministration, spirit of almost there but not there
Bayan hidima ta yau, ruhu na kusa da can amma bai kai ba,
can never tamper with your destiny again.
ba zai taba wasa da kaddarar ka ba kuma.
I therefore want to congratulate you in the name of God of Elijah.
Hakika ina so ya muku murna a cikin sunan Ubangiji na Iliya.
I know the power of God will come upon you any moment from now.
Na san iko na Ubangiji zai sauko a kan ku yanzu.
As we embark on another journey of faith now, I know the Spirit of the Lord will empower you to deal with this spirit of almost there but not there.
A yadda za mu fara tafiya na ban gaskiya yanzu, na san ruhu na Ubangiji zai ba ku kuzari domin ku nakasa na ruhu na kusa da can ba can ba.
Rise to your feet, beloved.
Bari ku tashi tsaye, kaunatattu.
Rise to your feet, beloved.
Ku tashi tsaye, kaunatattu.
Let us place our right hand on our chest
Bari mu sa hannun daman mu a kirjinmu
and repeat the following after me.
Bari sai ku maimaita bayan na faɗa.
Lord Jesus, I confess that you are my God.
Ubangiji Yesu, Na furta kai ne Ubangiji na.
I confess that you are my maker.
Na furta kai ne mahalicci na.
Lord, have your way in my life at all times.
Ya Uba, bari ka kasance a rayuwa ta kullum yomi.
Have your way in my life at all times.
Bari ka kasance a rayuwa ta kullum yomi.
Have your way in my life at all times.
Bari ka kasance a rayuwa ta kullum yomi.
Thank you, Jesus.
Godiya Yesu.
Amen.
Amin.
Now you are qualified to pray these three prayers.
Yanzu ya isa ku yi wannan addu'a guda uku.
Close your eyes and shout this after me loud and clear.
Ku rufe idanunku ku yi addu'a da ƙarfi.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da can ba kai can ba.
Release me and die.
Sake ni ka mutu.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Open your mouth and begin to pray.
Ku bude bakin ku ku yi addu'a.
Thou spirit of almost there but not there.
Kai ruhu na kusa da can ba can ba.
Release me and die.
Sake ni ka mutu.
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 Release me and die. Release me and die.
Sake ni ka mutu. Sake ni ka mutu.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
A final year student writing his final paper,
Wannan ɗalibi na yana rubuta jarabawan shi na karshe.
He put his head on his desk, and that was the end of his life.
Ya sa kansa kuma akan teburinsa. Shi ne karshen rayuwarsa.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da can amma bai kai ba.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da can amma bai kai ba.
Sometimes ago in Unilag,
Kwanakin baya a nan kuma jami'a ta Iko,
He had already graduated.
Ya riga ya gama jami'arsa.
That same day, he was on his way home.
Wannan ranar kuma Yana hanyar zuwa gida.
Direct bullet.
Aka wannan harsashi.
That direct bullet killed him before his time.
Wannan harsashin ya kashe shi kafin lokacinsa.
Spirit of almost there, but not there.
Ruhu na kusa da can amma bai kai can ba.
A lady planning marriage.
Wata budurwa tana shirin aure.
After many years.
Bayan shekaru da yawa.
After many years.
Bayan shekaru da yawa.
Waiting for that day to come.
Tana jiran ranar ya zo.
Oh, already she has her wedding gown.
Ta riga ta sayi rigar aurenta.
Tomorrow is her wedding day.
Gobe ranar aurenta.
They went to her in her bedroom.
Suka je wurinta a ɗakin gadonta.
Already dead.
Ta riga ta mutu.
Spirit of almost there, but not there.
Ruhu na kusa da can bai kai ta ba.
Shout this after me loud and clear.
Ku yi tsawa da ƙarfi sosai.
Power that wants to kill me before my time.
Ikoki wanda ke so ya kashe ni kafin lokacin.
Die, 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 die.
Mutu, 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 Kar ku yi wasa da wannan addu'a.
Don't joke with that prayer. Don't joke with that prayer.
Kar ku yi wasa da wannan addu'a.
Don't joke with that prayer.
Kar ku yi wasa da wannan addu'a.
Pray that prayer point very well.
Ku yi wannan addu'a sosai.
Leri kapakate alaba. Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
A woman suffered greatly over her five children.
Wata mata ta wahala sosai bisa ‘ya'yanta guda biyar.
A widow woman.
Wannan gwauruwa mace.
All of them graduated and they are doing well at the same time.
Dukkan su kuma sun gama majami'a. Suna yi aiki mai kyau kuma.
One day, they said, "Our mother is a witch."
Rana guda suka ce, Mamar mu mayya ce.
And they turned their back against her.
Sai suka juya bayan su gare ta.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da ta amma bai kai ta ba.
Someone appeared for an interview.
Wani ya bayyana wurin jiran interview.
All of a sudden, when they were asking them questions, they cannot find the fellow.
Nan jim kaɗan, ana tambayan su tambayoyi, Ba a samu wannan mutumin ba.
Where is this person?
Ina wannan mutum yake?
By the time he returned, "Where have you been to?"
Kafin ya dawo, Ina ka je?
"I went to buy groundnuts."
Na je in saya gyaɗa.
He went to buy groundnuts.
Ya je saya gyaɗa.
Spirit of almost there but not there.
Ruhu na kusa da can bai kai can ba.
You can see that nobody is here again.
Kaga ba kowa a nan kuma.
Go home with your groundnut and be eating groundnut forever.
Ka je gidanka ka ci wannan gyaɗa har abada.
That's what spirit of almost there but not there can do to destiny.
Shi da irin abin da ruhu na kusa da can bai kai can ba yake.
Shout this after me loud and clear.
Bari ku yi tsawa da ƙarfi sosai.
Any agent of darkness
Kowane ma'aikata na duhu
hired to render my life useless.
wanda yake so mai da rayuwa na mara amfani.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Any agent of darkness hired to render your life useless.
Kowane ma'aikata na duhu wanda ya sa ya sa rayuwar ku mara amfani.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
Any agent of darkness hired to render my life useless.
Kowane ma'aikata na duhu wanda aka sa ya sa rayuwa mara amfani.
Die, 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 die.
Mutu, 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 mutu.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka addu'a.
If you know that this next prayer point is your prayer, because there are two people here that must pray this prayer very well.
In ka san wannan addu'an da za mu yi, wannan addu'an ne. Akwai mutane guda biyu da dole su wannan addu'a.
Raise up your right hand and shout this loud and clear.
Bari ku daga hannunku da dama. Ku yi tsawa da ƙarfi sosai.
Where is the Lord God of Elijah?
Ina ne Ubangiji na Iliya?
Arise!
Ka tashi.
Deliver me from the hands of my enemy.
Ka kubtar da ni daga hannun magabcina.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Yesu.
Open your mouth and pray.
Ku buɗe bakin ku ku yi
Where is the Lord God of Elijah?
Ina ne Ubangiji na Iliya?
Arise, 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 arise.
Ka tashi, Ka tashi a cikin Ka tashi a cikin Ka kubtar da ni a hannun magabcina.
Arise in your anger. Arise in your power. Deliver me, deliver me from the hands of my enemy. Receive your deliverance.
Karbi yantarwarku.
Receive your deliverance.
Karbi yantarwarku.
Receive your deliverance. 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 Receive it now. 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 Receive it now.
Karbe shi yanzu.
In Jesus' precious name we are praying.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
The curse that has been operating secretly in the life of these people is already expired.
Wannan la'anan da yake aiki a rayuwar nan ya kare.
That curse of the enemy that was placed upon you long time ago
Wannan la'anan da aka sa a kan rayuwarku da jimawa
will no longer operate in your life forever.
bai zai sake aiki a rayuwarku ba har abada.
Congratulations.
Ina maku murna.
Take your seat and put your hands together for Jesus right now.
Bari ku zanna ku yi tafi wa Yesu Almasihu yanzu.
This is mighty.
Wannan mai iko ne.
God Is still working in the life of few of us here.
Ubangiji yana aiki a cikin rayuwar mu kuma.
That before you get home today, you will have all reason to share your testimony.
Kafin ku koma gidajen ku a yau, za ku samu kowane dalili ku ba da shaida.
Glory be to the name of the Lord.
Ɗaukaka ga sunan Ubangiji.
Now, I want you to bring out your water now.
Yanzu ku fitar da ruwan ku yanzu.
This is very, very important.
Wannan yana da muhimmanci.
We'll take our water first, then we'll pray on our oil later.
Za mu ɗauki ruwanmu na fari kafin mu zo mai addu'a kan manmu.
Place it very close to your mouth.
Ku kai shi kusa da bakin ku.
Place it very close to your mouth.
Ku kai shi kusa da bakin ku.
Rika pakatea. Yepoka tenda kapori kataye. Libase tenda. Marimoko today makapoye. Lord, in obedience to your word, we have come with bottles of water in our hand.
Ya Uba, bisa ga ladabi ga kalmar kamar karuwa
You are the God of Elijah that answered by fire.
Kai ne Ubangiji na Iliya da yake ansa da addu'a.
We have not come here to meet with any man nor any woman.
Ba mu zo mu sadu da wani mutum ko mace ba.
Because unto thee shall the gathering of your people be.
Domin gare ka ne taruwan mutane Bari wutar ka samuwa.
Let your fresh fire enter into our water in the name of Jesus.
Ga cikin ruwanmu a cikin sunan Yesu.
Somebody needs to shout amen very well.
Ya kamata ya faɗa amin sosai.
Let all the particles that form this water become signs and wonders, become miracle, become healing, become deliverance, become prosperity, become success.
Bari duka kayayyakin da ya sa ya zama ruwa ya zama al'ajibi da mamaki, ya zama al'ajibi, ya zama warkarwa, ya zama yantarwa, ya zama wadata, Ya zama cin nasara.
In the name of Jesus.
Cikin sunan Cikin sunan
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Cikin sunan Cikin sunan Yesu.
Congratulations.
Ina maku murna.
You can take your seat and take little.
Za ku yi ku zanna ku ɗauki kalila.
Glory be to the name of the Lord.
Ɗaukaka ga sunan Ubangiji.
It is always good to be in the right place at the right time.
Yana da kyau a kasance inda ya lokacin da
I know that God of Elijah will continue to uphold you in Jesus' name.
Na san Ubangiji na Iliya zai ci gaba da riƙe ku a cikin sunan Yesu.
Let's quickly bring out our tithe and our offering right now
Bari mu fitar da baikonmu da zakka yanzu
before the King of all kings and the Lord of all lords.
a gaban sarkin sarakuna da Allahn alloli.
It is always good anytime you come before Him,
Yana da kyau mun zo gabansa, ku zo da 'ya'ya.
come with your seed. He will promote you with whatever you sow into His kingdom.
Zai daga ku kuma duk abin da ku shuka ga mulkinsa.
In case you want to issue the check, write in favor of